Wato jama'a, Allah ya dare gari ya waye, suna nan fa kuna ganin yadda da suka tarawa Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka, suna ta harbo missile missile da kuma wannan hatsabiban jiragen na ƙasashen NATO da na Europe gabaki ɗaya. Suna nan a yanzu cikin daren nan sun mata mugun shigowa, amma kun ga air defense ɗinta yadda yake kare shi, kamar ma ba a ma san yana karewa ba. Kuna gani, sai dai ku gani, gashi nan sama da 100, 200, gashi nan sun fito a yanzu cikin daren nan. Kamar yadda ita kuma take lugudan wuta yake shiga kai tsaye yake ɓanna, su ma fa suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su, amma da yake namu ɗin ba irin nasu bane, to mu ba mu ma san suna yi ba. Muna kwance a gida kawai muna shan shayi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. A yanzu haka maganar da ake muku, suna nan suna ta harbo cruise missile ɗaruruwa da kuma jirage marasa matuƙa da kuma duk jiragen da suke tunanin cewa sun mallaka. Amma fa gogiyar tawa tana nan, kawai ji kake air defense yana tarewa ba tare ma da ɗan ƙasa ya san abin da yake faruwa ba. Shi air defense ɗin nata daman babu wani ƙara ko kuma ba wani ƙara da yake kamar nasu. A'a, nasu ne yake ƙara ya rikitar da su ga baki ɗaya. Shi kawai idan abin ya doso ne, to zai tare shi. Gashi dai yanzu yanzu nan cikin daren nan kun ga yanda yake bin sa ɗaya bayan ɗaya yake tare shi, take tarwatsa su a sararin samaniya tun kafin ma su kai da sun shigo cikin gari. Saboda haka jama'a, ci gaba da yi mata addu'a. Ita kuma nata tana nan tana daka kuma yana shiga. Allah mai iko. Jama'a, kar dai a gajiya da
Sun yi wa Isra'ila ƙawanya ne da ƙawayensu da ƙungiyoyi da ƙasashe wanda suka ba wa makamai. Na farko akwai Hamas, na biyu akwai Hezbollah, na uku akwai 'yan Houthi, sannan kuma akwai Syria, wato gwamnatin Bashar al-Assad.
Akwai a Iraki ma.
Akwai a Iraki. To abin da ya faru shine a shekaru 2 nan a Isra'ila strategically ta bi kowanne daga cikin ally nan sai da ta daidaita shi. Ta fara da Hamas, ta daidaita Hamas, ta kashe shugabannin Hamas, ta gurgunta Hamas sosai sosai, duk da yake har yanzu da sauransu. Ta koma kan Hezbollah.
Wato jama'a, bawan Allah nan ba zan iya sa muku bidiyon sa duka ba, amma duk wanda suka saurari wannan tattaunawa sun tabbatar da cewa idan kana neman munafukai, idan kana neman munafukai, to idan ka samu Bulama Bukartin nan ka kare. Na rantse da girman Allah, Bulama Bukartin nan in kana neman mugu mugun munafiki, kwata kwata su a rayuwarsu fa yanda suka tsani Iran, na rantse da girman Allah ba su tsani ƙasar Yahudu haka ba. Kun ga dai duk yadda ƙasar Yahudu take kisan nan ko, to da za ka tsaya ka saurari abin da suka tattauna a kai, ban ce sauran ba, sauran dai, amma shi Bulama Bukarti yana so ya amayar da abin da yake cikin zuciyarsa ne, su kuma suna ƙoƙarin danne shi. Ya zo yana magana cewa wai ƙasar Isra'ila ta yi amfani a Siriya sai da ta ga bayan dakarun Hezbollah, sannan sai da ta ga bayan dakarun Hamas, sannan kuma sai da ta gashi nan dai wai duk ƙasar Iran tana kallo ta ta yi motsi. Yanzu dan girman Allah, in kai kana bibiyan wannan yaƙin, ya kamata ma ka faɗi haka? Wai fa wai irin wa'annan fa wai su ne masu yi mana nazarin abin da zai faru a Najeriya gobe. Shi yasa kullum ba su da aiki sai ɓata bakin su kaɗai, ba su san komai ba, kuma kullum abubuwan Najeriya sai gaba sai gaba yake yi, saboda kwakwalwar ta kifi ce, ba su da tunanin komai, dolaye ne, kwakwalwar ta kifi ce. Yanzu dan girman Allah, a yanda ƙasar Yahudu ta samu nasara, duk da dai bata samu nasara a Lebanon ba, kuma bata samu nasara akan dakarun Hamas ba, wai kuma a hakan suke so su ɗaurawa Jamhuriyar Musulunci su ce wai laifinta ne, wai laifinta ne. Ƙasashen da nasarar da dakarun Hamas masu nasarar da Isra'ila ta samu akan dakarun Hamas, duk da dai ba nasara ba ce, an same ta ne akan ƙarƙashin munafukan musulmai waɗanda kuke ganin cewa su ne shugabanninku. Nasarar da dakarun da Isra'ila ta ƙasar mamayan ta samu akan dakarun mu na Lebanon, an same ta ne akan munafukan musulmai irin ku da kuma gwamnatin Lebanon. Duk wata nasara da zaka ganin ƙasar Yahudu ta same ta, wallahi an haɗa kai, an haɗa kai. Duniya ce fa ita ɗin, ita ɗin fa duniya ce, in ku mahaukata ne ku sani. To na rantse da girman Allah, ba dan Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙarfin su ba, muna addu'o'i Allah ya tsaya mata ba, wallahi shirin da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a wannan karin, wallahi sai sun kai ta ƙasa, sai sun kai ta ƙasa. Wai me yasa ba kwa bibiyan abin da yake faruwa ne sai ku zo ku dinga faɗar ra'ayinku? Saboda kawai ku kuna shan shayi, kuna gida a kwance, ba ku san komai na ɓangaren rikicin Gabas Tsakiya ba, sai ku zo ku ta tsara ƙarya ko mabiyan ku suna ɗauka. Eh, mutanen da duniya ce, duniyar musuluncin tana goya musu baya, munafukan duniyar musuluncin. Babu wata ƙasa wadda ko da nasara ake ganin ana samu akan ƙasar Yahudu sai an shiga an fita.
Sai an shiga an fita da iri-irin ku munafukan musulmai da kuma su Turawan da suka zo suka yi ca akan da suka maida ta zuciyarsa, sai an san yadda za a yi an karya ƙasar da take samun nasara a kanta. Ku je ku bincika da ya samu a Labanan. Me ya faru a Labanan? Wani irin munafurci ne ba a yi ba? Duk da muna kawowa. Ku je ku bincika me ya faru a Syria. Me ya faru? Su waye ne suka ba da kafa suka je suka lallaɓi shugaban ƙasar Libya, Syria, aka samu nasara a kansa? Ka je ka bincika a Hamas. Ƙasar Yahudu ta taɓa samun nasara akan Hamas ba sai da aka zo maganar sulhu ba? Duk wani abin da kuke gani, ai an haɗa kai da munafukan musulmai ake samun nasara. Amma ku ba ku da aiki, duk tsiya sai kun ɗauko kashi da fitsari kun zo kun yaɓa mata. To wallahi tafi ƙarfin ku, kuma ko ku ki ko ku so tafi ƙarfin ku. Shi yasa ni yanzu ma nake zargin cewa an turo ku ne kun zama 'yan gwagwarmaya domin ku bar arewa a ƙasa, domin kar ku kawo mata mafita. Na rantse da girman Allah, da a ce irin kwakwalwar da wasu suke da, dan ban ce ni ba, wasu suke da, saboda ba zan fifita kaina ba, wallahi azim ba za su zama shahararrun 'yan gwagwarmaya a arewa kullum abu ya dinga tafiya ba canji ba. Amma da yake ni yanzu ma nake zargin cewa wallahi turo ku suka yi, turo ku suka yi kwata-kwata. Da ku da wa'annan ƙazaman malaman babu wani abin alkhairi a bakin ku, babu wani abin alkhairi a bakin ku sai abin sharri. Ku dai ku ce wai me yasa da bata yi ba. To ba dan ita goga ba ce wannan hare-haren 'yan ƙunar baƙin waken da 'yan bama-bamai ɗin da aka tura mata, kuna tunanin za ta motsa ne? Kuna tunanin za ta motsa ne? Yanda aka yi a Labanan da yanda aka yi Hamas ba haka za a yi ba? Amma da yake Allah ya tsaya mata kuma ta san halin mutanen, shi yasa ta zo ta tsayar da abin. Gashi sararin samaniyanta ya kasa shiga. Waɗanda suka aka kulla abin da su aka turo munafukan, munafukan wanda aka haɗa kai domin a karya ƙasar, yanzu ta riga ta gano su. Duk ba kwa duba wannan, sai dai ku ce kaza. Kun san irin shirye-shiryen da ake mata a da lokacin da take taimakawa dakarun Hamas da dakarun na Lebanon din? Kun san irin kulle-kullen da ake mata, har ka ce wai an gama da nan ne aka je aka haɗa da nan, kuma yanzu ba inda ya rage sai Iran din. To waye gaya maka su din ma an gama da su ne? Waye gaya maka an gama da su ne? Ka zo ka ce wai na Huti su ma an gama da su. Waye gaya ma an gama da su? To wallahi ku da jamhuriyar musulunci, wallahi nan gani nan bari, nan gani nan bari wallahi. Shi yasa duk mutumin da zan ga yana goyon bayan Turawan nan, ko na wani ɓangare, ko a can yake ko ba a can yake ba, wallahi sun turo shi ne. Da Allah ku san abin da za ku dinga faɗa. Babu wanda za mu raga ko shi waye ne wallahi akan jamhuriyar musulunci. Mun yadda mu rasa ranmu, mu rasa rayuwarmu, wallahi mu rasa rayuwarmu akan jamhuriyar musulunci. Ba wai mun fara ba ne dan mu daina. Duk wanda yake so ya batar wa mutanen mu hankali, sai mun dawo da mutanen mu hankali, mun dawo da mutanen su yanda suke. Daƙiƙai kawai, jahilai. Kun zo kuna matsayin yan gwagwarmaya, kullum kun zo kun tusi, in banda tattauna maganganun banza ba abin da kuke, babu wani abin sauƙi da abin zaman lafiya da kuka kawo mana na ci gaba. Kullum daga ayi abu kaza ku zo ku ce ai mu wallahi ba mu yadda ba, ai kaza kaza kaza, shikenan. Kuma gobe ma a ƙara, jibi ma a ƙara. Ku ajiye gwagwarmayar in ba ku san yadda ake yin ta mana. Dole dole ne sai kun yi. Kuma yanzu Allah ya kawo ƙasar da take cin ubanku, take cin uban munafukan musulman, kuma kun zo kuna so ku ɗaura mata laifi. Daƙiƙai ƙazamai.